Community policing, community policing, community policing, community policing, community policing.
Community police. Community police.
Community policing. Community policing. DCP gama aiki, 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 gama aiki, gama aiki. DCP gama aiki, gama aiki, gama aiki. DCP gama aiki. DCP, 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 DCP.
Everybody ku tura su CID a bincike su.
Community policing. Community policing.
Community.
Nan ne gidan. Nan ne gidan. Kuma amma an ce mai gidan baya na. To ranki daɗe, a fito lafiya. Madalla. Sarkin ƙwazo kenan. Alƙur'an. Yanzu nan za ta bincika a tantance gaskiya. Community police ɗin kenan.
Madan, lafiya?
Lafiya. Ga search warrant ɗina. Babu komai, ki kwantar da hankalinki. Wato bincike ne da ake ta tayi bincike aka kai rahoto. Har bincike ya shigo cikin wannan gida naku. 'Yan unguwa suka kira mu a waya, suka kai korafi, suka ce mu zo a bincika gidan nan, ba su yarda da samarin da suka gani bakin fuska ba. Su waye?
Ayya, kadai a ce waɗannan ne. Ai ƙannan mai gidan nan ne suka zo hutu daga Lagos, kwana 2 ma za su yi su koma.
Samari, ku yi haƙuri fa. Ba cin mutunci ba ne ya sa muka zo. Bincike ne ya janyo haka. Ai to wannan bayanin yana da daɗi, ba wai daman a ce ko su kwana 2 ko su kwana nan ko shekara za su yi, babu damuwa. Tun da ƙannan mai gidanki ne, me zai hana lokacin da suka bayyana a nan mai gidanki ya ɗauke su, ga kuma maƙota da mai gari, ije i gabatar da su. Ran kai daɗe, gashi na yi baƙi, ƙannena da suke zama a Lagos sun zo. Su yi mana ɗan hutu su tafi. Ba wani abu bane. Duk wannan a cikin fannin tsaro ne. Tsaron kuma naku na 'yan unguwa. Ai duk mutumin da aka ce gyara kayanka baya zama sauke mu raba. Ai gabatar da su a gurin mai gari da ma makota inda hali. A lallaƙa makota a ce to za ku ga baƙin fuska a gidanmu suke waɗannan, ku nuna su. To sai hankalin kowa ya kwanta. Kun san halin da ake ciki sai da irin wannan haɗakar da sanarwa. Eh, shi ne dalili. Mutanen Lagos, ku yi haƙuri, ba fa cin fuska ne ya kama ba.
Ai abin da ya sa dama.
Harkar tsaro ce.
Ashe kuma an kwamitin police na ashe kuma zo muku nan.
Ya zo mana a tuntuni ma.
Wallahi to kin ga mu kuma a Lagos ko tafiya kake yi ba a yarda da kai ba sai an kama ka.
To kai da ka san da wannan ka zo ka ki gaya mana. Ai sai ka sanar da mu, ka gaya mana saboda mu san halin da ake ciki, da ba mu san wannan tsarin ya zo ba. Mu bai zo mana nan ba, ba mu san da shi ba. Ai inda ka gaya mana, ai ba wai duhun kai bane ba dan ka je ka samu na gaba da kai kai mai bayani.
Wannan ai anti, ai wannan ya daɗe da abin nan. Ya daɗe ana yin shi. Nan ne dai mu mun ɗauka bai zo ba, ashe ya riga zo.
Mu sani ne baki.
To gaskiya madam, in dai haka community police ɗin nan yake, gaskiya abu ne mai kyau. Ubangiji Allah ya ƙara taimaka.
Amin ya.
Insha Allahu rabbi, kuma idan mai gidana ya dawo, za mu ɗauki yaran nan mu je mu samu mai unguwa a gabatar da Da mai gari.
Da mai gari duka. Da kuma maƙota ku shiga da su su ma. A nuna su a ce ga su nan hutu suka zo.
Insha Allahu.
Allah ya ba mu zaman lafiya. Duk domin tsaro ne muke yi.
To madam.
Harkar tsaro.
Allah ya tsare madam.
Amin ya rabbi.
Kai, da kun san da haka kuka bari aka zo, ai yanzu mutanen unguwa sai a fara leƙen mu.
Ai Turoki, ya kamata ka fahimta. Maganan nan na faɗa maka ita, na shawarce ka. Magana akan community police ɗin nan magana ce mai mahimmanci. Ta riga sun cuɗanya da ita, duk abin da suke gani ƙoƙari suke su tantance, ƙoƙari suke su sanar da ma'aikata. Kuma ka sani su manyan nan namu, ko ba haka ba, mai girma shugaban 'yan sandan Najeriya, ko ba haka ba, Muhammad Abubakar ɗin nan, ko ba haka ba, kiran da i ga shi mai girma shugaba kuma kwamishinan 'yan sandan jihar nan tamu ta Kanon Dabo, ko ba haka ba, kalamu wahid. Duk maganan nan da suke ta yi na maganan community police ɗin nan, su za mu yi wa ba, kanmu za mu yi wa. Saboda duk abin da za a ce yau mu tsaya mu lura da abubuwan da suke tafiya a karkararmu, zaman lafiyarmu ne da kwanciyar hankalinmu. Yanzu abubuwan da suka faru kwanaki na maganar mashina da aka gani sun shigo garin nan, in ba dan da wannan community police ɗin ba, da yanzu kana nan?
Gaskiya ne.
Da yanzu ɗanka na nan? Da yanzu matanka da maƙotanka, da yanzu labari bai canza ba?
Wallahi gaskiya ne.
Amma aka yi zarab aka sanar da hukuma ga abin da yake faruwa, ga alamun da aka gani ba a gamsu ba, aka daƙile wannan al'amari.
Kuma da ba dan kun yi wannan motsin ba, ni kaina da iyalaina da yanzu muna cikin wani hali.
Eh. Ka gani?
Da yanzu ina tunanin ta yaya ma za a karɓo su, ina kuka.
To.
To, albishirinka.
Goro. Wai wai wai.
To ai na daɗe a cikin harkar. Wallahi likimo ne muku. Na daɗe a cikin wannan harkar. Dan dai kar ka faɗa ne harkar tsaro. Ai ni wani babban mukami aka bani. Aikin security na officer ne ni na wannan local government ɗin ma gaba ɗaya.
Yeah.
Eh, baka ganna wani leƙe-leƙe ba?
Na ga kana ta sintiri.
To, aikin ma da kuke yi ni nake kula da shi.
Alhamdulillah.
Aikin ma da kuke yi ni ne mai duba ku.
Alhamdulillah.
Ai in ba tsaro ba al'umma, dan sanda ya san gaibu ne?
Ina fa?
Ai bai san gaibu ba.
Ina fa?
Amma mu masu laifin nan idan suka yi ta'annaci a cikin daji, cikin mu dai za su dawo.
Gaskiya ne.
Kaya suke sawa irin namu, ba za su sa kayan ɗan sanda ba, da soja da ɗan sanda ba za su zama jami'an tsaro a ƙasa ba, ba za su tabbatar da lafiyar tsaro a ƙasa ba, sai mu farar hula mun ba su goyon baya.
Sai mun ba da goyon baya.
Domin mutanen nan a cikin mu suke rayuwa, mu muke ba su makwanci, mu muke ba su jin daɗi. Duk abin da ka sani na abinci wajen mu suke zuwa su ci. Ta yaya za a yi mu gane motsin baƙi da kula da wanda baka san shi ba, da duk inda ka duba ka ga mutum yana kashe kuɗi da yawa, ina ya samu, wani aikin me yake, me sana'arsa, ɗan kasuwa ne, ma'aikacin gwamnati ne?
Gaskiya ne.
Idan ka sauƙi bako a gidanka ba a san daga inda yake ba, dole ne mai unguwa sai ya sani kwana nawa zai yi, ya zai yi, bakonka ya tafi ko kuma a'a yau ya zo, duk sai an sani. Duk irin wannan aikin nake lura da shi a cikin unguwa. Sai dai ku ji an kama mutum, to ni ne na ba da labarinsa.
Allah ko ya maka albarka.
Aikin da kuke yi ina kula da ku, kuna yin daidai ko ba ku yin daidai.
Alhamdulillah.
Kai ni fa na fa buɗa har cuta yana dan ubansa sai ya zama mai tsaro a ƙasar nan. Mai gyaran farce sai ya zama.
Gaskiya ne. To ai na taɓa ka da alheri. Yanzu kaga wani nazari ya ƙara zuwa mu.
Eh.
Ko ba haka ba?
Eh.
In na koma fada zan samu mai gari.
To.
Zan faɗa masa to maganar fa community police ɗin nan.
Aha.
Ya kamata al'umma su sani ba wai a iya cikin gari da lokuna da kurɗi-kurɗi. Abin nan ya kamata ya fantsama har makarantu.
To bari ka ji.
A makarantu kamar jami'o'i da kwalejoji da sakandarori da matasa suke. Nan ma ya kamata a rinka duba. Kai ɗaukar ɗaliban ma a lura da shi.
Kai bari in gaya maka.
Eh.
Kwanaki na tafi sai na ga wasu mutane a mota suna cewa can hanyar da ɗan sanda nan zaka yi. Sai na ce to wannan masu laifi ne, ni kuma na yi sulu na bayan sa a babur. Daga nan kurin sai na buga waya.
Eh.
Hello, Abu Ahmad ne ya ce dare yake ansa waya.
Da kyau.
Saboda umarnin da shi Abubakar na ƙasa ya bashi.
Eh, ya bayar.
Na ce turo ki ne, ya ce menene, na ce wasu mutane ne wai za su ƙona layi suke cewa can da 'yan sanda a kauce. Wata mota ce sai na faɗi lambarta.
Haka ne.
A cikin minti 10 ya ga helicopter na 'yan sanda ya sauka an kama su.
To baka sani ba.
Da bindigogi.
Babba, kuɗaɗen nan fa sun dira. Kuma exactly abin da muka nema a ba mu shi aka sa mana.
Da kyau. Ya yi daidai.
Eh.
Yanzu mai mataki na gaba?
To ani ina ganin tunda an biya mu, mu saki matan nan kawai.
Mu sake ta baka ce?
Ah, of course ya kamata mu sake ta. Duk abin da muka nema an biya mu, kuma ka san yaran da suka mana aikin ba mu muke zuwa mu ba. Ya kamata in an biya mu mu biya su. In ya so ragowar, idan an biya ragowar kuɗaɗen su sai su ma mu sake su. To ai idan aka biya kuɗaɗen su sai mu sake su ai ko? Ya kamata mu satalin wa'annan yaran da suka yi aikin nan. Wancan aikin ma fa suna bin mu bashi, ka manta ne? Amma fa dai
Ba kai gaje kai shargala da kuɗin ba.
Farar yarinyar nan fa ɗaki na za ta kwana.
Ba Alhaji, ni da na samu oda wannan duk ba
Ɗarere.
Alhaji ba ni ba ta kai mu a cikin ku. Ni sabon oda ne ya maka. Sabon oda uwar kuɗi a bugu.
A saboda Allah. Ah!
Allah gafata malam. Da Allah zo mana. Minti ɗaya.
Malam, lafiya?
Lafiya kalau, lafiya ce ta janyo haka.
To yaya?
Eh to na ga ka shigo ne. Mu kuma mu ne ahalin wannan unguwar.
A wani na zo nake nema. Wani na zo nema.
A ina yake, waye sunansa? Ya gaya ma lamba gidansa?
Ma'azami Idi Yari.
Ma'azami Idi Yari. To, malam, ni ne mai unguwar nan. Gida 310 da 365 ne. Mai wannan sunan ya tashi. Yau shekararsa 11 da tashi daga unguwar nan. Wannan suna da ka ambata ya nuna min alamun kamar ina zargin baka da gaskiya. Saboda ka ambaci wanda ya shekara 11 da daina tashi. Saboda Allah wannan jakar zan bincike ta. Da Allah kai haƙuri, kar ka ɗauka wulaƙanci ne. Wasu mutane ne ba mu ji ba, ba mu gani ba, ba mu san laifin da muka yi musu ba, kurin suke kashe mu. Su kama mu su yi garkuwa da mu su ce sai an ba da kuɗi, to dole sai mun fito mun kare kanmu. Ka ji dalili?
Amma na ji daɗi tsarin wannan unguwa ya burge ni yadda ya kamata. Saboda ni ma bincike na zo yi. Bara in nuna maka. Ka gani?
Ah! Farisa, Farisa.
Gaskiya na ji daɗi. Na ji daɗi sosai.
To ranka ya daɗe, mu ma ɗin.
Saboda wannan unguwa ta burge ni yadda ya kamata.
Lalle, lalle IG na ƙasa Abubakar yana aiki.
Ƙwarai ma kuwa.
Eh, kai jama'a.
Ƙwarai ma
Mu ɗin ma sai an duba mu ba a yarda da ni ba.
Ai sai an bincike ku.
Yanzu ranka ya daɗe da ka sami ɗan wani laifi shikenan na gama yawo.
Ai sosai kuwa, domin IG na ƙasa da Commissioner of Police na jihar Kano ya ce abu sako-sako da lungu a tabbatar da ana kula da mutanen ɓata gari wanda suke shigowa jihar Kano suke nema su kawo wasu abubuwa da ma ƙasa ma baki ɗaya.
To ranka ya daɗe, na gode. Na gode ƙwarai da gaske. Na gode. Allah saka da alheri. To Allah a ringa zagayo ana ba mu shawarwari. Eh madalla. Wannan kuma zan gaya wa yarana su kasance cikin shiri. Na gode madalla. Ranka ya daɗe.
Wanda ma ba sa ciki.
Eh.
A sako su ciki.
Ranka ya daɗe, Allah ya taimake ni ban yi harajin ɗinka da yawa ba. Da Allah a yi haƙuri. Karin wannan kai ya sa. Bai! Mu ɗin ma sai an bincike aikin mu. Lalle aikin nan gwamnati da gaske take. Dole ne mu take tashi tsaye mu ba da gudunmawa mu san yaya za mu kare kanmu da al'ummarmu.
Hajiya, ki gode Allah, sanata yana son ki. Ya biya adadin kuɗin da muka umarce shi da ya biya mu. Saboda haka yau za ki koma gida ki kwana da iyalinki, ‘ya'yanki. Ki gode Allah. A kai, danke, ku kai ta bayan gari. Daidai wannan kududdufin ku jefar da ita ku dawo.
Community police. Community police.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙaryar ku ta ƙare. Kuma yau ina tabbatar muku da cewa tun da muka yi alkawari, muka yi rantsuwa da cewa za mu kare al'umma da dukiyoyinsu. Idan kun kai koma lala gashin tinkiya, duk sai mun karar da ku.
DCP gama aiki.
Yes, sir. Je ka ka cire mata abin da yake fuskarta. Okay, sir.
Gama aiki, gama aiki, gama aiki. DCP gama aiki, gama aiki, gama aiki. DCP gama aiki. DCP, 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 DCP gama aiki. DCP gama aiki.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah na gode. Ranka ya daɗe, mun gode. Akwai wasu matan a cikin nan. Akwai mata.
Shiga ku fito da su.
Community policing. Community policing. DCP gama aiki. DCP gama aiki. DCP gama aiki. DCP gama aiki. DCP gama aiki, gama aiki, gama aiki. DCP gama aiki, gama aiki, gama aiki. DCP gama aiki. DCP, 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 DCP gama aiki. DCP gama aiki. Community policing.
Yawwa, yallaɓai ya ce za ka iya shiga. Bismillah.
A ba komai, ba komai. Ai wannan wajibi ne. Mu kula da al'umma, haƙƙinmu ne. A wa alaikum salam. Bismillah. Kai ne baban yaron nan Musa da aka yi garkuwa da shi?
Eh, ni ne, yana ina?
Ɗanka yana hannunmu, mun ƙwato shi daga hannun masu garkuwa da mutane. Bayan haka kuma mun tura shi asibiti don a kula da lafiyarsa. In sun dawo kuma za mu rubuta statement sai a baka shi ku tafi da shi.
Alhamdulillah, masha Allah. Ranka daɗe, Allah ya muku albarka. Wannan aiki da kuke yi, Ubangiji Allah ya sa ku gama da shi lafiya. Allah ya albarka.
Muna fatan za ku zama wakilan 'yan sanda a cikin al'umma. Ci gaba da sa ido a yankunanku da biranenku. Idan kuka ga wani ko wasu wanda ba ku yarda da su ba, ku garzaya station mafi kusa da ku. Za su kawo muku ɗauki a kowane irin lokaci.
Insha Allah da ranka ya daɗe, za mu ba ku goyon baya 100%.
A haba hajiya, ai ba komai. Ai wannan duk hoɓɓasa ce a ƙarƙashin hukumar 'yan sandan Najeriya ta ƙasa baki ɗaya. Domin shi ya ba mu ƙwarin gwiwa don mu muku aiki. Don haka mu ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. A shirye muke da duk wani abu mu ba ku kulawa, amma sai kun ba mu haɗin kai.
Insha Allahu ranka ya daɗe.
Hajiya, ku ɗan ba mu minti ɗaya za mu gana da shi. Amin. Binciken da muka yi ya nuna mana kana ɗaya daga cikin wanda suke kan gaba wajen ba da gidajen haya a wannan yankin. Haka ne ko ba haka ba ne?
Eh, haka ne ranka ya daɗe.
Sai kuma gashi a gabanku, ba a bayan idonku ba, muka ba da shawarwarin cewar duk mutumin da zai ba da gidajen haya ya tabbatar da cewa ya sanar da mai unguwa ko mai gari kafin ya ba da gidajen haya. Wannan duk ba wani abu ba ne, gata muke muku domin me a samu mutum a san wa za a bawa gurin da zai zauna. Sahihancin mutum ake dubawa, ba wani abu ba. Sai gashi kai baka ɗauki shawarar ba, ka ɗauki gidanka ka bawa bara gurbin mutane masu garkuwa da mutane.
Ranka ya daɗe, a yi haƙuri. In Allah ya yarda, daga yau, ko in ce daga yanzu inda nake a gabanka, in Allah ya yarda haka ba za ta sake faruwa ba.
Kaga wannan ya zama izina a gare ka. Binciken da muka yi, wanda ka baiwa gidan su suka ɗauki ɗanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da ka bi shawarar hukumar 'yan sanda, hakan da bata same ka ba.
Ranka ya daɗe, ai mun afuwa. Bi iznillahi rabbi ta'ala ba za a sake samu na da haka ba.
Duk fafutukar da muke yi wa al'umma akan wannan abubuwa ba mu muke so ba. Duk wannan fafutukar da ka gani muna ba al'umma shawarwari, mu haɗa kai da su, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da mu da al'umma. Duk gani suke yi wannan abun kanmu muke yi wa. A'a, ku muke so mu ɗora a layi. Kuma wannan abun ba wai na yau ba ne, ba kuma na jiya ba ne, ba na shekaran jiya ba ne, ya daɗe a duniya, an riga an muku nisa. Tintini, dole sai kun zama kun shiga cikin community police a cikin yankin ku da al'ummar ku.
Idan kuka ga wani abu wanda ba ku yarda da shi ba, kuna da haɗin kai da hukuma, ba ku san ma su ba wanda ya san ma kun gaya hukuma me ake ciki.
Wato da hankalinki kina son ki zubar min da mutunci. Wato ni yake so ki zubar da mutunci ko? Bayan kin san ko ni wane ne. Kin san ko ni wane ne, kin san yadda mutane suke ganina da mutunci. Kin san wane ne ni a masarautar nan. Abin ya kai har intaha, har mai gari sai zai kira na ya faɗa min ga abubuwan da suke faruwa. Wato kina son rawanin nan a raba ni da shi.
Baba, me nayi kuma?
Ai ba za ki san me kika yi ba, tunda taɓaɓɓiya ce. Wato yau a ce ƙofar gidan nan na kin mayar min da shi kamar layin asibiti. Wayanda za su zo a mota su tafi daban, wayanda za su ɗauko a daidaita sahu su zo daban, waɗansu ma su runtumo a ƙafa su zo. Mutanen nan ba mu ma san iyayensu ba, ba mu san su ba, ba mu san iyayensu ba. Haka ake yi? To wallahi, wallahi ba zan lamunta ba. A unguwan nan kowa ya sani da ni da gyatumarki muna da mutunci. Ba zan yarda da wannan ba. Lalle ne ki tabbatar wa duk wanda cikinsu, duk wanda yake son ki, to ya turo iyayensa, ya zo a yi magana gemu da gemu. Ai tuntuni kin kawo misali. Kuma hasali ma ke ɗin nan kin yi makaranta. Duk abubuwan da ake yi na wayar da kan al'umma ba abin da baki sani ba. Maganganun nan da ake akan community police me baki sani ba. Kuma ina ciki dumu-dumu. Abu ne yanzu ake so a rinka tantancewa bara gurbi. An riga an cakudu. In ba da haka ba shikenan ni zaki labtowa karangiya. Ki ɗauko min dutsen da ba zan iya ɗauka ba. To wallahi ba zan lamunta, wallahi ba zan lamunta. Tashi ki shiga ciki.
Community police. Community police. Community police. Community police.
DCP gama aiki, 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 gama aiki, gama aiki, DCP gama aiki, gama aiki, gama aiki, DCP gama aiki, DCP, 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 DCP gama aiki, DCP gama aiki.